A wani yunkuri na ƙara haɗa kan ɗaliban makarantar su da ke koyon aikin likitanci a cikin reshinan jihohin ƙasar Nijar, makarantar EPSP da sauran makarantun bokon da ke ƙarƙashinta sun kasance a Maraɗi a ranar Laraba zuwa ranar Lahadi domin yin zaman taron ƙara fahimta da buɗe ido a ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar na ƙasa baki ɗaya, wato Abdullahi Maiga. Kusan shekaru 10 kenan da suka fara irin wannan tsari. Ko menene wannan taro ya ƙumsa da ma fa'idarsa?
Taron ya kumshe EPSP ta Yamai, Maradi da Agadez da Konni, da CSP Mama ta Agadez ta Konni da ta Yamai, da CSP Ilimi ta Maradi, da CSP Eleven ta Yamai. Daga mercredi har dimanche ne mutane za su koma kowa garin su. Suna zuwa yawon buɗe idanu, suna yi wasu concours na karatu wanda kun gani yanzu su ce gayi mun kai su kuma wajen diba wa'ansu al'adodi na Maradi wanda su ba san a wajen su.
Ɗalibai da dama ne suka yaba kuma suka karɓi wannan tsari, duba da yadda taron ke ba su damar ƙara fahimtar juna da shakuwa tsakaninsu. Game da haka, wasu daga cikinsu sun bayyana mamu ra'ayoyinsu.
Za mu haɗuwa da abokanmu, dangi, likitoci da sauran ɗalibai na sakandare. Wannan tana samun danƙon zumunci tsakaninmu da 'yan Maradi, 'yan Konni, 'yan Yamai da 'yan Agadas.
Na ji daɗi sosai, kuma za mu sani juna tun ga mun yi rassembler, za mu yi da soirée da activité quoi.
Akwai mutanen da na ji rabona da su. Muga sai gashi nan ta fannin wanga abu, kuma gashi an haɗu, an gaisa, an ba juna lambobi, saboda zuwa gaba a sani ba kwa yadda za ta faru. Abin da ya sa muka zaɓi wannan karatu na likita nan dan a yi taimako ne kwa. Yau shine abin da ake so, lahiya ita ce komi kwa.
Saboda tana yiwa aiki yana iya tada ku ku tai wani gari, kuna iya amamtan deja kun yi sabo a nan. A ci gaba da yin shi, yana ƙarfafa zumunci sosai.
Wannan makaranta dai ta EPSP ita ce makaranta ta koyon aikin likitanci ta farko a wannan ƙasa ta Nijar. Ta yaya ɗalibai da dama da ke aiki a cikin asibitocin gwamnati da ma masu zaman kansu. Irin waɗannan abubuwa da ke tafiya daidai da zamani na cikin dalilan da ya sa kima da darajar wannan makarantar ke daɗa ƙaruwa. Ƙarshen rahoton kenan, Mansur Sani, Almansur TV.